Aw fi'la aw fa'ala fi'lan, idan wani ce aw fi'l fi'lan, ku riƙa gyara da abin da nake faɗi muku a baki. Idan wani daga cikin mujtahidai sai ya faɗi wata magana, aw fa'ala fi'lan, ko ya aikata wani aiki, washtahara zalika, wannan kuma aikin ya shahara ko wannan magana ta shahara, bayan ahlil ijtihad, tsakanin masana ijtihadi, walam yunkiruhu, su sauran malamai su masa inkari ba, ma kudratin, tare da suna damar masa inkarin. Rediyo ya fito, su ma su fitowa rediyon su faɗi, a media sai ya faɗi, su ma su fitowa su a media. Ba ubansu ba ne, ba sarkinsu ba ne, ba malaminsu ba ne da suke jin tsoron tofin alatsinansa. An gane? Ba wani dalilin zai hana su hito su faɗi nasu. Suna da ƙudura akan inkar ɗin, suka shiru. Faƙila wasu malamai suka ce to kun ijma'i, ya zama ijma'i. Shi yasa za ga ai malamai ba wai duk su ta more ba ne in wani ya faɗo ta magana wani ya saba masa. Saboda in kai shiru kuma kana damar ka ce ba haka wani, kai ma ka yadda. An fahimta? Kawai sai ga wani babban malami da ya tumbatsa a ƙasar nan, an ɗauka ana gani ya zo ya yi transaction a POS, ba wani malami irinsa da ya isa da ya inkari, kowa ya shiru. To kenan transaction ɗin POS an yi ijma'i, ya halasta kenan, tunda ba wanda ya ce malam bai daidai. An gane ko? Kwanaki ɗaya daga cikin malamai da ya ce yan fim da suke waɗanda sun saki matarsu, an gane ko? Ya saki matarsu, sun saki ai. To sai zan ba wani malamin ce a wanda ai saboda dalili kaza da hujja kaza ba wai bai saku bata saku ba. Ka gane? Kowa ya shiru, sai ma masu goyon baya. To an yi jima'i haka ne gini. Kun gane? Shi sai da malami ya magana in ba daidai ba ne sai ya masa inkari, ko a rubuta masa, ko a fito inda ya faɗi a faɗi, ko ta wani gaji ya ce a ba daura muke muna faɗin abubuwa ko gaskiya wannan tun na ji zai ce a kai biyo kenan, ai bai karanta magana ma da wani, shi sa ya faɗi kaza, ba haka ba ne, ai can ya ɗan yi kuskuren fasara. Su malamai ba sa shirin sun ga batil ne. Kada ka ce wasu fitinunu ne sun cika hasada, ba hasada wani, haka ilimin yake. Kayan makaranci ne, kana ɓata karatu zai ji a jikinsa yankin ka zai tashi, in kana za ka shirin sa a ɓaci, an ɓata wasali. An gane ko? Allah ya ce wa ƙalar kabu fiha, kai ka faɗo wani abu ba haka ba. Haka ji riga jikin ta tashi, sai ya yi musu ya inkari, ba haka ba ne gurin a gyara. Ko ka zo ka aji allanka sai an ganin shi a wannan alu taɓi ne ma haɗe ta sama ake wani da gyara. In bai haɗe ba hankalinsa ba zai kwanta ba, zai kasa bacci. To haka yake in malami ya ji ba daidai ba kuma an faɗi a malinta, kakwai zamanin su raddi kawai suka iya malamai. Hujjatun la ijma' na suka ce zai zama dai hujja amma ba ijma'i ba ne. Wakila suka ce laysa bi ijma'i wala hujja, ba ijma'i ba ne ba hujja ba ne. Kaga dai ma ba ijma'in ba shi ma. Idan malami ya wata magana ko ya wani aiki ya shahara, kowa ya shiru ba wanda ya inkari, ga kuma malamai da suka tambatsa ba wanda ya ce komai, to shi ma ba a ijma'i akan haka ijma'i. Wani kauli aka ce inin qaradu qabla al-inkari fa huwa ijma', in malaman suka kare ba wanda ya magana ya inkari to ya zama ijma'i. Li'anna istimrar sukuti, domin ci gaba da shirinsu, ilan qiradi, zuwa karewan malaman, ma qudratim alal inkar, tare suna da ikon su inkari, dalilun ala muwafaqatihim, hujja ne akan ci sun wafaqa wannan magana ko wannan aiki. Wa hadha aqrabul aqwal. Shi ma kaga malam ya faɗi ya fi da shakhsiyarsa ko ce kun ga yana da wani manhaji na tarjihi. In ka dawo ko saka ce manhaji Sheikh Usaimin fi tarjihi aqwal usuliyin al-mukhtalaf fiha min khilal kitabi. Ko ga ko a nan gurin manhaji kala biyu yayi, Can ya ce alƙaulun rajih, kun gani? Nan kuma sai ce mene? Aqrabul aqwal. To warin jawa wani? To aqrabul aqwal ya bashi kenan ko ya karɓa? Kun ga malamai wallahi kun haɗu. To mun gama da ijma'i, abin da Allah malai ya ɗiga mana. Akwai sauran ijma'o'in da ba hujja ba, da akwai saɓani, kan ijma'u ahlul Madina a wajen Malik hujja ne, akwai ijma'u shekhaini a wajen waɗansu hujja ne, akwai ijma'u ulama'ul haramain Makka da Madina a wajen waɗansu hujja ne, akwai ijma'ul itra Ahlul Bait kenan hujja ne a wajen waɗansu. An gane ko? To wannan sai an faɗaɗa karatun usul fiqi. Al-qiyasu, dalili na ga qiyas. Ta'rifuhu al-qiyas lughatan at-taqdir wal musawa, shine kaddarawa da daidai ko kaddara abu shine qiyas, ka kiyasta abu, kaddara shi. An gane ko? Kaman tibba kaddara abubuwa ba ne, to dai mu qiyas abun auna kaddara abu, wal musawa ko daidaita abu, wani a harshe kenan. Wasu ilahan, abin da ake cewa qiyasi a istilahi malaman usul shine taswiyatu far'in bi aslin. Kaji wani ta'arifi wannan akwai ƙwarewa a ciki. Taswiyatu far'in bi aslin fi hukumin li illatin jami'atin bainahuma, daidaita far'u da asali a wajen hukunci, ma'ana ka ba far'u hukuncin asali li illatin jami'atin bainahuma, saboda illar da ta hada su guda ɗaya, illar da asalin yake da ita shi ma far'un yana da shi, sai a hada su. To wane ne far'u, wane ne aslu? Far'u ita ce hadisa ko ƙabiyar da ba ta da aya ko hadisi, ta zama far'u. An gane? Ba ita ce ƙabiyar da ke da nassi da Qur'ani ko hadisi. To ita far'u tana ba ta da nassi, ka kuma ta nema a hukunci, sai a ɗauko hukuncin asul a bata ita ma, saboda illar da ta haɗa su. Kamar lokacin da Ƙur'ani ke sauka da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba naira ba dala, ba dala ba naira bai wa Allah, sai dinari da sai azurfa. Amma ka ce innal ladina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wa la yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Shikenan, kun ga azurfa da zinariya tana nassinta, amma abadan a cikin Qur'ani da hadisi ba ka ji naira da dala ba. To kuka sun zama far'u, dinari da azurfa sun zama mene? Aslu. To yanzu muna neman hukuncin naira da dala, tunda mun ji na azurfa da zinari. To duk wanda ya taskace su baya ciyarwa fi sabilillah, baya zakka, to a masa albishir, tashi hankali, albishir ma za a yi masa da wata irin azaba mai raɗaɗi, kuma aka faɗi irinta. To shikenan. To ita ma naira da azurfa haka, naira da dala ita ma haka ne, wanda suka taskace sababbin kuɗi suka hito, suka tare, suka anshe, suka je suka taskace, ba su bar abin ya je hannun mutane ba, suke ta mutuwa da yunwa, suke ta shan wahala, su ma suna da wannan hukuncin. Kai jama'a, duk ne baka cikin su, an tausaya masa wani dan nemo wajen mai sauƙi, sun aje ne saboda lokacin buƙata. To idan ka gano illar da yasa aka ce innal ladhina yaknizuna dhahaba wal fidda wa la yunfiquna fi sabilillah, kana gano wannan illa akwai ta a naira da dala, to sai ka ɗauko wannan hukuncin na zinare da azurfa sai ka makala ma naira da dala. An gane ko? Saboda sun haɗa illar ta haɗa su. To sai ka ce naira da dala haramun ne taskace su, ai zinare da azurfa haramun ne taskace su, ba a ciyar da, ba a ciyarwa, mutum ya ɓoye ko saboda dalili daga Alƙur'ani. To ita ma naira da dala sai ka ce ita ma haramun ne taskace ta, amma ita kuma dalilin ta ba aya ba ne da hadisi, sai ka ce dalilin kiyasi ne akan abin da aya da hadisi suka faɗi akan zinare da azurfa. Kun gane ko da matsayinsa ko? An gane? Idan wani ce shi ya yadda, shi bai yadda taskace zinare da azurfa Ba a ce da su fi sabilillahi ba, shi bai yadda haramun ba ne, sai a ce wannan menene? Ya kafirta. Qur'ani ya yi kare ta. Amma wanda ya ce naira da dala kuma ya ce shi bai yadda ba, to shi ya kafirta? A bai kafirta ba. An gane ko? Saboda dalilin haramcin taskace naira dala kiyasi ne akan waɗancan. An gane? Shi Allah azurfa ya ce da zinari. Kun gane yadda malamai suke? Abinda mu ne ijtihadin mu muka yi riskar da naira da zinari, ba zan fita mutum daga musulunci ba. Amma wancan shi fita da kanshi, tunda Allah ne ya faɗi kuma ya ji ya gane. Kun gane bambancin dalilan? Abin da ya tabbata dalili da aya da hadisi ingantattu ƙarara ba a share ba, amma ya zama minan ma'lum minan menene ma'lum bidini bidarura, ma'lum min ad-dini bidarura, to kai inkarin sai ka tashi aiki. Amma wannan kaga dalilin sa kiyasi ne, kaga ko dan dama dama. Kun gane wannan kiyasi? To za mu yi tuƙin tsaye. Fal far'u shine al-muqis, al-muqis wanda aka kiyasin, wal asl al-muqis alaihi wanda aka daura akan shi, wal hukmu maqtadahu dalil shar'i, shi kuma hukuncin shine abin da dalili na shari'a ya hukunta, min wujubin aw tahrimin aw siha aw fasadin aw ghayriha. Sune hukunce hukuncen da asali ke ɗauke da su wanda ake so a baiwa mene far'u. Wal illa al ma'na alladhi thabata bi sababi hukm al asli, abin ake cewa illa shine ma'anan da hukuncin asali ya tabbata saboda shi. Wa hadhihi al arba'atu arkanul qiyas, wa anna abubuwan guda huɗu su ne shika-shikai da rukunai na qiyasi. Al aslu ko kace al far'u wal aslu wal hukmu wal illa. Kun ga cikin al'adilla ba mai wahala irin qiyasi, a kuma qiyasin ba mai wahalan karatu irin illa. Illa ce. Wal qiyas ahadul adilla allati tathbutu biha al ahkam ash-shar'iyya. Kun ga qiyasi ɗaya daga cikin dalilai ne da hukunci da shari'a ke tabbatuwa da su. Wa qad dalla ala i'tibarihi dalilan shar'iyyan al-kitabu was sunnah. Kitabullahi da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi nuni akan la'akari da qiyasi a matsayin dalili. Wa aqwalus sahaba ma, zantukan sahabbai sun nuna haka. Fa min adillatil kitab, daga cikin dalilai na Qur'ani, qawluhu ta'ala: Allahu alladhi anzala alkitaba bil haqqi wal mizan. To ai wannan mizan din shine qiyasi. Wal mizan ma tuzinu bihi al umur, ko shine abin da yake auna al'amurori da shi, wa yuqaisu bihi baina, kuma auna tsakanin su. Allah ya saukar da alkitab bil haqqi, shine Qur'ani, ko abokin haɗinsa kuma sunna, ko? To sai ce wal mizan. To me mizanin? Ma'auni. Saboda Qur'ani ba zai zai ba komai abu filla filla ba, ai da ba zai haddatu ba saboda yawansa. Amma an baka ma'auni wanda za ka riƙa sa kowane abu a gidansa. An gane? Kowane abu ne da gidansa. Yanzu ba wannan Islamic class aka yi ba, ga ɓangaren maza, ga ɓangaren mata, sannan ga na manyan baƙi. Wallazina utul ilmu darajat, ba da aya ba. Kun gane ko? To idan aka zo da wani sai aka tsaya da shi nan gurin, ba ka san inda za ka aje shi ba? Za ka san tashi da mizan ɗin kiyasi kenan. To wannan sai ka gan shi da kayan mata, ka gan shi da gemu, ka gan shi da gayan shekh ne. Wa qawluhu ta'ala: kama bada'na awwala khalqin nu'idu. Malamai sun ji daɗi wallahi. Kawai aya ma inda baka tsammani sai za ku maka dalili ce. Kama bada'na awwala khalqin, kamar yadda muka faru farkon halitta, nu'idu kenan. Wa maka kiyasi ne ka gane yadda aka yi ka haka za kuma ƙara hiddo ka. Ba kawai suke ganin ba za ta tashe su ba. To yadda aka yi ka haka za ta suka ba ka da yin ba. To kiyasi akan za a dawo, kuma kiyasi akan yin to za a dawo ke. Ko ku gane ba? Wani kawai saboda shi ja'iri ne cewa menene Awalam yara al-insan ko anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa wa daraba lana masalan wa qala mene man yuhyi al-idama huwa. To idaman waye ta? To kiyasta hakan ko zai yin wata ma tare da an gane. Wurin ƙara muku wani misali da Allah, kanikawan Honda a Kano guda nawa ne? To maƙeran kuma nawa ne? Ko maƙeran Honda ne a Kano? To me yasa idan ne biyu ya ko gyaran? To in ya mutu ya kera kuma sai a ce to kiyasi akan ya iya kera zai iya dace. An gane ko? Tun ne iya, to sai mu kiyasi can kuma zai iya dawo da shi. In ba da kangarewa na kafiri, wani ma ka ba shi labarin wani ga yadda yake zai zana maka shi kuma ga haka din. Ko da zaka ce to bari in baka labarin budurwata tana Adamawa, ga yadda take kallo da harara da murmushi, ga tsawonta, ga kalanta, wallahi in ya zana musu sila wallahi. Wallahu allazi arsala riyaha fatuthiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayyitin fa ahayna bihi al-ardh ba'da mawtiha. Saka ce kadhalika. Yanzu kana fita za ka kasa nan ta bushe. Bushe shi ne alamar mai cice ta mutu ko? To ana yin ruwa sai ga ta tsiro ɗanyen ciyayi. To wani tsiro ɗanyen ciyayin shi ne mene rayuwarta ko? To haka ma an ka mutu kiyasi a kanka duka gane haka ma idan ka mutu haka za a rufe ka a ƙasa kamar an shuka ka ne. Lokacin da za ka tsiro ruwa kawai za a yi kai ma ka tsiro. Ba ko na abu da bai rubewa ba, ƙasa ba ta cin shi, kawai ana yin ruwa sai ka tsiro. Shi ne aka zalika nushu. Ai ya kamata tashin ku yake. An gane ba an kwata ma gane wani? An ga kiyasta nan da can. Ko kuma yan gona ba ne ko ba gona ba ne? Fashabba Allah ta'ala i'adatul khalqi bi ibtida'i. Kun ga Allah wanda suke kamanta mene? Dawo da halitta da farawa shi ko? Kama badana Awal khalqin nu'idu, kamanta ne. To duk da ka tashbihi ayin kiyasi. Wa shabba ihya al amwat bi ihya al ard. Ya kamanta rayar da matattu da rayar da ƙasa. Wa hadha huwa al qiyas. To malam ma yayi dalili ne masu zurfi. Ka gane ko? Da ka ce fa in tanazatun fi shay'in mene? Urdu. To wani mu je daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko. Qalu sallallahu alaihi wasallam liman sa'alatu an siyam an ummiha. Game da wannan matar ta mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam azumin mahaifiyarta ba da mautiya bayan mahaifiyarta ta mutu. Mahaifiyarta ne ta mutu ana binta azumi. Sai take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya za a yi? Za ta iya biyan mata? Sai manzo Allah ya ce ara'aiti law kana ala ummuki dayn faqadaiti akana yu'addi zalika na? To me kike gani inda da bashi ake bin mahaifiyarki sai kika biya? Ke ganin hakan bai biya mata ba? Qalat na'am, ta ce i. Qala sai ce fasumi an ummiki, ki mahaifiyarki azumi. Kenan kun ga yi kiyasin mene? Bi bashin azumi akan mene? Bashin kuɗi. Bashin kuɗi shine asali kenan. Bashin azumi far'u aka kiyasin sa. Saboda suna da akan mene? Bashi. Nabi ana rajula atan nabi sallallahu alaihi wasallam faqala. Wata rana wani bawan Allah ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya rasulullah, ya manzon Allah, wulida li gulamun aswad. Shi kuma balarabi baki da shan wahala ba a karɓar sa. Ka kuma kai haifan maka bari tarwa da zuwa ga ka ce haifan maka bari kai kuma baki. Matarsa ta haifan masa yaro amma ba yaron nan baki ne, shi kuma balarabe ne. Faƙala manzo Allah ya ce halaka min ibilin, kana da raƙuma? Qala ya ce na'am akwai su. Qala ma alwanu, me launukan su? Qala ya ce humrun, jajaye ne. Ce qala hal fiya min awraq, akwai mai ruwan toka irin ruwan ƙasa ƙasa din naka awraq? Qala na'am, ya ce i. Qala fa anna zalika, ina kuma ka samu wannan a garken? Qala ya ce la'allahu nazahu urqun wa irqun ne.
Kila wani jini ne, wata jijiya ne ya tsotso, ko gane ko? Kila can familin dabbobi akwai kalan kala wanda ya ce fala Allah ibu duka shi ba haka da zahu. Kila a can kakan kakan ka kila ai Afirka ce, ko kakan kakan babanka daga Afirka yake ya tsotso wanda masu ga wani yaro ba kawai wanda ya san kakan babansa ma ya ci iko Allah yadda kake san kakan babansa kamar an face in ku ke da ka tsotso jijiya, ka sa ko wani ce daga nan sai tsotso maka ruwa da kusan rafin can, ka irin wannan beri din da sauransu, ana ga duk rani ba su bushewa sai na tsotso. To ka tsotso kallon babanka, kila ma kai ma da ka zama malami ko ɗalibin ilimi mai son ilimi da ganewa, ko kila iyayenka da kusa kusa nan duk ba haka suke ba, amma kila can wani kakanka can babban shehi ne mai ilimi ya tubbata abin ya biyo. To kiyasi ne wannan, kun ga kiyasi ne wanda Allah ya masa ko kai manzo Allah ya karantawa sallallahu alaihi wasallam. Kaga har mu ma daga nan mun gane karatun, kun gane je magana. To kun ga wani kenan ba kasa fiye matarsa ba kenan, fatawa ya zo ne kuma gaba shi ka mu muke na wannan koyi da manzo Allah da yanzu mun tashi karatun nan, shi bai cika masa karatu. Jimla ɗaya biya ka bashi karatu. Kai lokacin hutawa yayi.
Ko sauran karatu ba.
Wallahi zan rage surutu, zan bari mu kai sai mu tsaya shuruɗin qiyas. Wa haka za jami'ul amsal alwarida fil kitabi was sunna. Haka dukkan amsal inda kaga an baka buga maka misali a Qur'ani ko hadisi, inda an buga maka misali to ai qiyasi ne, dalilin al qiyas, wani dalilin qiyasi ne. An gane ko? Fatabiru ya ulil albab. Ba Yahudawan Banu Nadir ba ne suka saba alƙawari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sai masa haka, aka ce fatabiru, da ai kiyasi ne. Kun ga ba fata ba ne yasa aka yi masa haka, ga abin da suka yi, in kai ma kai haka ne. Ashiri kiyasi duk misali a cikin Qur'ani amsala haƙƙin sosa da ake baka ai kiyasi ne. Ko da ka ta baka labarin Fir'aun, ana so ne ka kiyasta kanka da sarkin ku da shi, in kai irin nashi haka za a yi ma. An gane ko? Ko ka kiyasta kanka da Annabi Musa, abu ne samu Annabi Musa ya same ka. Ainihin duka ma ga baki ɗaya shi kashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai aka daura shi aka kiyasi ba, aka ambato annabi aka ce fa bi hudahu iktabi, kabisu. Shi ma aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu ma mene da karka ne kun fi rasulullahi uswatun. To ai duk misali ne yake baka, an faɗi maka, to kai ma ka zama kamar haka, shine kiyasi, ka kiyasta kanka da wannan. Lima fiya min itibari shay'i bi nadhiri, shine saboda abin da ke cikin amsal, misalai da karin maganganu a cikin kitabu wa sunna, saboda abin da ke cikin su ne la'akarin abu da irinsa, kai la'akari da kinin abu. Wa min aqwali sahaba ma ja'a an amirul mu'minin Umar bin Khattab fi kitabi ila Abi Musa al-Ash'ari fil qada. Sayyidina Umar ya rubuta takardar aiki zuwa ga gwamnan su Abu Musa al-Ash'ari da game da harkar alƙalanci. Gale ce summa al-fahm al-fahm fi ma udili alaik, duk abin da kawo maka a gaban ka da hukunci to fahimta, sa fahimta, yi natsu ka fahimta. Shi alƙalanci fahimta ne kafin ilimi. Wani mutum ya zo ya ga wani alƙali na hukunci ya ba sha'awa, ce aka maka Allah koya ma alƙalanci ne, ce ai alƙalanci ba ilimi ba ne, fahimta ne. Ya ce baka ji Allah wadda shi da cewa fa fahamna, amma ba kuma ba wa kullun hukuman wa ilma. Annabi Dauda na da ilimi, amma ka fahimtar da Annabi Sulaiman abin da bai fahimta ba. To fahimta ne, alfaham alfaham, sa fahimta ka natsu. Bayan kana da ilimin kana sa fahimta za ka gano mara gaskiya. Kai ga wacce ta fashe maka da kuka, ka ce Allah sarki, an cuce ta, an zalunce ta. Akwai su bai ba Yusuf ko ɗan da aka natsu, ba irin wannan natsu annabi Yaqub yayi ba. Yace suka ce inna zahabna ko nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu dhibu. Duka da ga magana ga annabi Yaqub ya ce musu Ka sa wala talakum anfusukum, ai na zuwa ya fahimta, amma saboda ya zauna lafiya ce ta ko da akwai abu da zuciya ku ta sai da sassa, amma za a zo da rigar mutum haka cikin jini ko huji babu. Bari ba ku yadda abin yake. Duk inda aka yi laifi, in akwai masana criminology ko jami'an tsaro cikin ku, za su faɗi muku haka. Duk inda aka yi laifi sai an ba alama, kawai kai da ba gane alamar. Inda an yi laifi sai ka samu dalilin sa a gurin. Sai za ga ana ta bincike, ana taɓa taɓe, ana duba waɗansu abubuwa, a gane ko? Sai an samu abu da zai kai zuwa ga laifin da mai laifin, sai dai a ƙi. Ai Allah ya sanar ɗan adam, Allah zai kaddara. To sai ka gane, sai dai kawai wani ma da ya kalle kai suka lalla ku cewa da kai muke jira, saboda kai ba mai laifi ba ne. Ko da a kirawa ne a kira shi shira shi da ma ne ina abun. قال ابن القيم ko okay, mimma warada alayka, duk abin da ya zo gaban ka na shari'a, to sa natsuwa fahimta. Mimma laysa fi qur'an, to duk abin da ya zo maka wanda babu hujja a qur'ani wala sunna, babu a sunna ko summa qayas al umur, ka duk abin da kawo ma gare ka wanda babu nassi da qur'ani da hadisi, to natsu sa fahimta. Sun maƙayishi umura indaka, sannan ka riƙa kiyasin al'amurori a gurinka, ka riƙa kiyasi. Kiyasi dalili ne, hujja kaza ai ya kama da kaza, to ya kamata shiga layin su. Wa ariful amsal, kuma ka riƙa fahimtar abubuwan da suke iri ɗaya. Kana haɗa abu iri ɗaya, duk abin da yake iri ɗaya to hukuncin su ɗaya kenan. Abin da suka sha bamban, to ya kamata su sha bamban a wajen hukunci. An gane ko? To shi a shari'a musulunci ba zai yiwu a ce maka abu halas ne ba kuma irin su iri ɗaya kuma shi a ce haramu alliance ɗaya. Fi ma tara ila go suma imat fi ma tara ila ahabbiha ila Allah, kai akwai washbaha bil haqq, amma da ka nasa akwai dan kuskuren yadda aka ciranto shi. Sannan ka nufi abin da kake gani zai fi soyuwa gurin Allah, da abin da in kai shi ne zai fi dacewa da abin da Allah ke so ka yi. An gane ko? Kuma ka yi abin da ya fi kusa da gaskiya. To duk wannan kiyasi ne. An gane ko? Kiyas abubuwa ga. Qala Ibn Qayyim wa hadha kitabun jalil talaqahu ulama bil qabul. Wannan wasiƙar da Sayyidina Umar ya tura ma Abu Musa al-Ash'ari littafi ne mai girman gaske wanda al'umman malaman musulmai suka karɓe shi hannu bibbiyu, suke kafa hujja da shi. Wa akal muzni anna al-fuqaha min asar sahaba ila yawmi, lalle fuqaha tun daga zamanin manzo Allah sallallahu har zuwa yau, ajma'u, sun ijma'i ala anna nadhir al-haqq haqqun, kinin gaskiya shi ma gaskiya ne, wa nadhir al-batili. To dole ka'idoji ne, nadhir al-haqqi, nadhir al-batili. An gane ko? Ka ina ke cewa abokin mutumin kirki, abokin mutumin banza, duk da ana samun akasi ko. Wastamalu al-maqayis fil fiqh fi jami' al-ahkam. Yace magabata faqihan sahabbai duk sun aiki da kiyasi a abubuwa na mas'aloli na fiqh a dukkan hukunce hukunce. Don Allah ya kawo mu dawo da mu bayan sallah sai mu ɗauki shuruɗul qiyas. Da Allah jama'a kuna ganewa? A je sallah minti yanzu 4:10. Mun an sallar la'asar ne taƙaita ta ake. A dawo 4 da sha 25 ko da rabi. Da rabi?